Ƙara da wanka. Saboda haka, distinguished senator, irin ƙoƙarin duk da kuke ya ji kunnansa, wanda kuma from time to time na tabbatar kuna magana da shi, yana gaya muku. He was highly impressed by the way da 'yan takarkarmu na Adamawa suke gabatar da abubuwa da kuma yadda suke yada jam'iyya. Amma you need to do more, domin zaɓe ba abu ne na wasa. Kowa ya san wannan jiha akwai presidential candidate Atiku Abubakar, ko ba komai is your home state. Saboda haka ku kuma mun tabbatar mutane suna ƙaunar da aikin da za ku yi, da ƙoƙarin da za ku yi, da tallar jam'iyya da za ku yi, shine zai ba mu potentiality na cin zaɓe. Muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna fatan za a ci gaba kamar yadda muka zo muka samu jihar Adamawa. Mun dudduba tun daga farkon shigowa har nan, gaskiya muna lacking din a publicity, misali banners, posters and what have you, wanda za su yi tallar jam'iyyar. Saboda haka muna kira a gare ku 'yan takara da ku yi iya bakin ƙoƙarinku, ku yi sacrifice. Duk wanda ya cikin jam'iyyar NNPP, mun tabbatar ya yarda ya zo a haɗu da shi ne domin a gyara Najeriya. Duk wanda yake jam'iyyar NNPP, na san yana jam'iyyar ne ba don ya samu kuɗi ba, yana jam'iyyar ne domin shi ma ya ba da gudunmawarsa ta ya za a ceci Najeriya daga wannan bala'i da ake ciki. Saboda haka da Allah, you should have to do more wajen publicizing din wannan jam'iyyar tamu ta shiga lungu-lungu da sako-sako. Kuma ko da wani lokaci a riƙa kiran meeting. From meeting za ka ga sababbin members ɗinka, from meeting za ka yi admit ɗin wasu sababbin mutane su shigo jam'iyya. Duk a inda kuke, ku riƙa kiran meeting na jam'iyya, kuma ba a ɓoye ba ne, ba wani kunya, tun da ka yadda za ka yi, ka kirawo mutane ka nuna musu ga ra'ayinka, kuma a yi fastoci, a yi banoni, a liƙa a ko'ina. Baya ga haka kuma, sako na biyu shine, mu a duk tafiyar da muke yi, akwai tsari da muke yin sa after jam'iyya. Akwai ƙungiyoyi kamar guda huɗu ko biyar. Na farko akwai Kwankwasiya, ƙungiya ce mai cin gashin kanta bayan jam'iyya. Akwai shugabanci na jam'iyya daban, akwai shugabanci na Kwankwasiya. Akwai CRC, Community Reorientation Committee. Wannan CRC, idan an kafa gwamnati, da shi injiniya ya amfani ya shiga lungu-lungu, ayyukansu suka isa ko ina cikin talakawa. In wani kwangila gwamnati za ta bayar, whatever za a yi na jin kan mutane ko wani abu da za a yi, through CRC ake nemo mutanen daga ƙauyuka. So akwai Lafiya Jari. Lafiya Jari is an association wanda Kwankwaso ya kafa, wacce take ba wa mutane bashi, ta yi musu training su zama medical personnel, right from daga masu buɗe chemist, a je a ba su training kuma a ba su jari. Wannan ya faru a jihar Kano, wanda ya yi leading da mutane da yawa a wannan tsarin Lafiya Jari sun zama masu arziki. Ba na manta lokacin da ya kawo Lafiya Jari a first tenure ɗinsa, 99 zuwa 2003, beneficiaries ɗin da na Lafiya Jari, wallahi na rantse da Allah, yanzu akwai wanda ke da asibiti hawa biyu a Kano, kuma su wannan Lafiya Jari ne a Hotoro. Lafiya Jari ya je an ba su training, aka ba su jari na 150,000, kuma aka ba su ₦50,000, suka kama shago, suka fara daga medical irin patent a nan. To yanzu wallahi a cikinsu da akwai daktoci, akwai masu asibitoci. Saboda haka wannan Lafiya Jari ita ma tana ciki. Sannan akwai Kano Proper. Proper ita ce wato kamar police a cikin waɗannan ƙungiyoyi. Ita suke take checking duk abin da za a yi, sai an bi due process. Ita ce Kano Proper. To wannan tsarin a kowanne Najeriya Kwankwaso yana so a establish ɗin waɗannan abubuwa, amma for the first time yanzu ya aiko kuma yana so a kafa structure ta Kwankwasiya right from state up to the ward, saboda wannan Kwankwasiya za su taimaka wajen zakulo mana mutane a ƙauyuka, za su taimaka wa jam'iyya wajen harmonizing ɗin aikace-aikacen da jam'iyya za ta yi. Kuma mu a Kano, Kwankwasiya tana aiki hand in hand da jam'iyya, saboda inda jam'iyya ta tsaya, ita kuma Kwankwasiya sai ta ƙarasa, don duk kyanka, duk irin ƙwazonka, dole sai wani ya taimaka maka. So wannan shine muke so, kuma aka turo mu da kyakkyawar niyya mu zo. Mu ba mun zo mu check and balance ba, a'a. Kamar yadda na gaya muku, wannan ƙungiyoyin suna existing a Kano da some other state na Najeriya. To nan Adamawa mun zo mu fara da kafa Kwankwasiya. Saboda haka akwai model da formula da duk criteria da aka cike. An yi designing din form wanda za a bayar. Already dama akwai members din da adadin members din na Kwankwasiya, kuma an tanadi fama-faman da za a yi. Illa dai kawai za a bi yadda ya kamata a distribution ɗinsa tare da jam'iyya da kuma stakeholders. Daga ƙarshe, ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shugaban Najeriya.
Ina fatan Karshi ko Karshi MC Sa'ad, muna fatan Allah ya masa gwamnan Jigawa, a gwamnan Adamawa, Dan Maje da either colleagues ɗinsa waɗanda suke takarar sanatoci su uku nan da House of Reps guda 21 ne ko? State Assembly guda 21 na jihar Adamawa, 25. Zaɓe na wannan lokaci, zage dantse za a yi, a yi abin da ake yi kamar da gaske. Kuma kamar yadda na gaya muku, a samu publicity a jihar Adamawa, ko ina a ga fastocinmu da malolinmu, domin da ganin wannan ɗan takarar kasan ba rago ba ne. Da ganin sa wannan kasan ba rago ba ne. Matashi ne wanda ba sai an faɗa ba. Abin da zai iya yi sai ya rikita mana cikin Central Adamawa. Cikin sanata, muna ƙarfafa muku gwiwa kuma muna fatan ka yi abin da ya kamata. Zaɓe, in Allah ya za ka ci zaɓe da yardar Allah. Haka duk ana ɗan takarkaru, kowa ya yi abin da ya kamata. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba rago ba ne, ba rago ba ne Injiniya Kwankwaso. Saboda haka muna fatan kuma za ku zama irin injiniya, ko a wannan ƙauyen aka ga ɗan NNPP a ce an ga Injiniya Kwankwaso. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma kamar yadda ciyaman ka sani, muna so mu yi taro da other party members. Bayan EXCO mun gani da 'yan takara, to muna so haka party members daga ko ina a kira mana su, mu zauna mu yi musabaha da su kuma mu gana da su. Wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma zai ƙara wa injiniya karsashi. Kuma wannan, kamar yadda na gaya muku, kwamitin nan na Kwankwasiyar za a kafa is already designed, da akwai form da everything. Za a faɗi formalities da yadda za a yi tare da shugabancin jam'iyya da other caucus. Insha Allah kowa zai zama inclusive yana ciki. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri, Allah ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin na zauna, idan daga cikin profesoci na wani yana da ɗan abin da zai ƙara, so zai iya ɗan ƙara wani, kuma da akwai ɗan abin da na manta sai a tunatar. Wassalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. NNPP. NNPP. New Nigeria. Kwankwasiya. Kwankwasiya. Amana. Amana. Allah ya ba mu amana. Wato jawabi ya gabata, mai girma shugaban jam'iyyar jiha, mai girma dan takararmu, dan takarkarmu na sanata Dan Maje da distinguished Sanata da sauran 'yan takarkari da suke wannan waje, da kuma abokanai majority leader da kuma sauran serving members da kuma su abokanan tafiyar mu. Wato daga jawabin da shi leader namu na wannan tafiya a yau ya yi, yana da kyau ita wannan tafiya ta Kwankwasiya a fahimce ta ba kishiya ba ce ga jam'iyya. Kamar yadda ya bayani, tafiya ce da take suke complementing juna. Kuma ita ce a siyasance, kamar yadda kuka sani, ana son komai ma all hands must be on deck kafin mutum ya iya kai ga gaci. Da bulo da karmami da kara da rodi duk kana buƙatar su a harkar siyasa. Wannan insha Allah wannan structure akwai tsarin ta nan wanda shi Dr. Salman zai tashi zai bayani akan yadda slots sun suke. Abin da muke so shine ya zama all inclusive, duk wasu critical stakeholders. Kamar yadda jiya na faɗa, akwai wasu mutane mafi muhimmanci a yadda siyasa take a yanzu: jam'iyya, wanda suke riƙe da jam'iyya, da kuma waɗanda suke 'yan takarkari. So wannan abu ya shigo ta hannunsu, za kuma a ba su dama don su je su shigo da mutanen da ya kamata wanda za su gyara gaban tafiya nan. A wannan gaba zan buƙaci shi Dr. Salman, bisa umarnin shi da namu, don ya tashi ya karanto yadda wannan structure take.
Just a minute.
Alright.
Sorry, before Salman, za mu yi, we should take note of the fact that the two members now, they have to leave. Idan ka kare, it's very important that you talk. It's very important that su ji abin da za ka faɗa domin suna jagoranci. Na san sun fi sani daga za mu kai.
Bari ya sauri ya faɗa.
Let me be fast. Jama'a, assalamu alaikum. Da girma shugaban jam'iyya, masu girma 'yan takarkarmu, jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka bani dama zan karanto saboda members ɗin suna sauri, suna da important abin da za su yi yanzu.
Ita wannan structure ana sa a kafa ta ne da consent, ko in ce yawun kowa, 'yan takarkarunmu, saboda su suke lunguna, suka san kuma mutanen da za su bayar a haɗa da tafiyar nan da yi tare da taimakawa party. To wannan abun za a yi shi ne ƙarƙashin kulawar party chairman na Adamawa State. Kamar yadda muka fara tattaunawa, party chairman na Adamawa a wannan tafiyar zai kawo mutum 20, zai zakulo mutum 20 wanda ya san za su yi, amma kuma akwai laid down criteria na zaɓa. Sakatare zai ba da mutum 10, da takwas, kowa zai ba da mutum 10, mutum goma sha biyar biyar. Then sai State House of Assemblies members su 25 ko kowa zai ba da mutum goma goma. Total muna da mutum 505. Sannan still akwai Kwankwasiya structure dama da already an santa tun kafin tafiyar, tana nan. Ita ma akwai nasu tsarin da za yi musu. Ina ga kusan yawa, sorry, sai dan takarar gwamna, shi za a ba shi mutum 40. Ina ga shi ne aka yi total ya zama 505. Eh, ai kasan mun rage. Yes, za mu insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.
So, assalamu alaikum. Kamar yadda wannan representative ɗin ya bayani shine kowa wannan slot ɗin da aka bashi za a kawo masa adadin form ɗin mutanensa. Kuma muna bukata da girma ciyaman, wayannan mutane da aka ba kowa za a kawo masa adadin form ɗin a bashi. Shi kuma zai zakulo mutane da suke very dedicated, wanda za su yi aikin, wanda shi dama yana da hope ɗin ya saka su a shugabancin jam'iyya, amma watakila ba su samu dama ba. To kaga chance ya zo. Aikin da za su yi maka a jam'iyya, a Kwankwasiya zai zo su yi maka, tunda ai chances din na zaman shugabanci are very limited. To amma shi yasa Kwankwaso ya kirkiro waɗannan organizations da wannan associations. Yanzu kaga duk wanda kake tunanin kayan reserving ɗinsa, to ga slot ya zo maka. Amma da Allah muna son kuma a sa mata a ciki. Misali, duk wanda aka ba shi form ɗin, at least a dan ware portion da za a zuba mata kuma da matasa a ciki, domin mata da matasa su ne kashin bayan duk wata tafiya da za a yi. According to yadda labarin ya zo, 71% na mutanen da suke da kuri'a a Najeriya mata da matasa ne, from the ages of 18 to 35. So da Allah, they must be inclusive a cikin harkar. Ba kuma an ba wa kowa ne ya je daga wuri ɗaya ba, a inda dama ka ɗan babbasa, a ɗan yi spreading yadda members ɗin za su zo from different location. Wannan zai ƙara musu zumunci, zai ƙara soyayya. Assalamu alaikum.
Ita structure nan za ji an ce 700 da wani abu. Wannan mutane da za a bayar daga cikinsu 780 gaba ɗaya ko daga cikinsu za a yi drawing ɗin state party structure mutum 30, sannan local government party structure ita ma Mutum haka da Kwankwasiyar structure mutum 30 30.
Kwankwasiyar structure.
Ba kai ga matakin mazaɓa ba tukuna, matakin jiha ne kuma local government.
da local
In kuka bayar, daga baya kuma kwamiti zai je zai zauna, za a fito da waye zai ɗau zama shugaba kaza da sauransu, duk za a yi zuwa da shawara.
No, zan fara da yau bisa da very briefly, member na House of Reps, idan za ku tafi.
NNPP.
New Nigeria.
NNPP.
New Nigeria.
New Nigeria ba. Kamar yadda kuka sani, suna na Alhaji Ahmadu Hamman Ciroman Jimeta da Maji Adamawa. Yau rana ne mai tarihin gaske da muka daɗe muna jiran representative from national su zo mu zauna mu ga yadda za mu faɗaɗa tafiyar nan. Alhamdulillah, a Adamawa Central zone ina is a perfect zone da kuma muke da 100% assurance na cewa za mu yi delivering bi iznin kuma idan ka saka mu a scale of preference, dama dukanmu a zone ina da Simon Isa da shi Lawal Garba da Yellow, babu rago a ciki. Dukanmu a party da muka bari, mu ba failures ba ne. A scale of preference, we maintain the high table in our parties before we come to NNPP. So kuma a yanzu da muke neman takara, duk wanda ka kira masa sunayenmu daga kan gwamna har ƙasa, sai zuciyar shi ya tsinke, ya tabbatar da cewa akwai mazaje wanda za su kawo wannan jam'iyya. Alhamdulillahi, wannan party a Adamawa ita ce third largest party a cikin wannan movement da ake tafiya.
Muna da two House of Assembly members, which is shi making namu third largest political party a Adamawa. Kuma by 2023, after mun ci zaɓe, mun zo madafun iko, za mu tabbatar da wannan jam'iyya one of the best party in Adamawa State. Ni sai alhamdulillah, a zone ina duk wanda yake neman takara da ni in all aspect, maganan jama'a, abun duniya da duk abun da yake tunani da shi, alhamdulillah mun fi su wannan karo, kuma muna tunanin za mu yi nasara. Kwankwasiya movement is a very serious movement. Akwai local government da ina tabbatar muku ƙasan Fufore Hausawa sun fi kowane al'adu yawa da yare, wanda Rabiu Musa Kwankwaso a yanzu ma kafin shiga zaɓe muna da assurance has one of the complete local government. So we so much have hopes in this movement. Kuma 'yan takarkarunmu akwai masu ƙoƙari, akwai kuma waɗanda za mu ƙara agaza musu su ma su ƙara ƙoƙari wurin tafiyar da wannan movement. Abu da zan ƙara encouraging mutane a nan shine ku sani cewa mun zo wannan jam'iyya da niyyar mu ci zaɓe ne, kuma mun yi believing da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kamun na zo NNPP ina APC, I'm part of the national government. Kowa ya san irin ƙoƙarin da na yi a jam'iyyar APC. Na nemi gwamna kuma ba a ƙarshe nake ba. Da a ce na shiga zaɓen jam'iyyar APC, watakila ma ni ne ɗan takarar gwamna. Kuma this is their one of the major problems da suke da shi. Amma mun bar jam'iyyar ne because of believing da gaskiya da amana. Ba party da bata zuwa 18 nan ta neme ni ba, 17 of them wallahi na ƙi na tafi. Abin da ya sa na zo NNPP saboda dalili guda ɗaya shine Rabiu Musa Kwankwaso zai tasiri 2023. To kuma I believe my other colleagues, members of the reps, kowa has eye on particular Rabiu Musa Kwankwaso ne ya sa muka zo party nan. So a nan Rabiu Musa Kwankwaso yana da masoya kuma waɗanda they are ready to work for him. Kawai we need a little coordination, kuma we have to respect ourselves on protocol basis saboda a samu a cimma nasarar nan. Amma ina tabbatar muku kamar yadda shi chairman ya faɗa, wallahi mutane da yawa suna zuwa same ni su gaya mini, suna ce, "Dan Maje, babanka ba rago ba ne. Allah ya baka abin da zaka nemi wannan abu, kar ka zubar mana da wannan kujera."
Insha Allah.
Kullum everybody is challenging me day and night, 24 hours. So ni da kai na yanzu kan na shirya zan yi zuban ƙwarya saboda tabbatar da cewa ban jaza wa zuriya na masifa ba, don kowa yana pointing fingers a kaina, ka zo ka tsokano rigima. To ka tabbatar da cewa ka yi delivery, insha Allah. Ko jiya na je INEC na karɓo duka registration full unit na seven local government ina da kuma inda suke fi ƙuri'a. Akwatuna duka na yi alkawari zan visit nasu from now in 3 weeks time, saboda ba zai yi zaɓe mu ba a gan mu ba. Kuma na yi alkawari cewa duk inda mazaɓa yake zan je. Kuma we have been having programs kamar yadda na gaya muku, a scale of preference we are high. Gwamnati na raba taki kyauta, muna rabawa. Gwamnati na bada kuɗi kyauta da gwamnatin APC, muna badawa. Duk abin da suke yi babu guda ɗaya wanda ba ma yi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. And I'm very proud of yau ɗin nan, more especially da na ga shi Simon Isa a nan, mutane sun yarda da shi kuma sun aminta da shi. Virtually mutanen Song da Fufore, duka wani mutumin da dama muke tunanin loopholes, Simon Isa mana balance a wurin. Nan kuma akwai Yellow, shi ma presently shi ne ɗan Bagaya, ƙuri'a 11 kawai aka kada shi zaɓe. Present senator ɗin nan bai iya defeating Yellow ma, balle defeating nan ma da masa. Allah ya ba mu sa'a, mun gode, Allah ya saka da alheri. I would love to, ba wai mu cika form ba kaɗai, we need to have presidential campaign office na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Adamawa. It's a great challenge to us. Kamar yadda shi shugaban tafiya ya faɗa, akwai Waziri Adamawa, akwai Bola Tinubu, which is Waziri present government ne na PDP. Bola Tinubu former immediate past governor ne a movement nasu. Mu kuma Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda kuka sani, there is no new people there. Sun san mu, mun san su, they cannot defeat us. Duk abin da suka yi suka ci nasara, they have to consult us. So mu kuma da muke da Rabiu Musa Kwankwaso, a ce ba mu da befitting campaign office, a challenge to us. Ranar a meeting in akwai kana na yi sanda ne mention cewa Kamun mu zo wannan, we need to have a presidential campaign office don mutane suna challenge namu. In akwai da za a yi, gaskiya we have to do it immediately and within the capital city. I'm not saying cewa an kai party office Yola South, amma da duk abin da za a siyasance, ina cikin mutane masu arzikin ƙasa a jihar Adamawa State. Bai kamata a ce mun kasa sai mun tafi outskirts areas wurin establishing wani office ba. This time around, gaskiya we will not agree. We need to have presidential office in the capital state of Adamawa State, which is Jimeta. Not because of the Thank you very much.
Yi magana na ga bayan introducing mini ya ji saurayi za ku duka immediately. Ya ji saurayi din, just give them just talk to you. Wannan shine majority leader a House of Assembly. Wannan zuwan shi a nan ba on his own as just individual or just member na ko kuwa member da Dambulo ko kuwa majority leader ba. The entire Chamba Kingdom gaba ɗaya ne suka haɗu daga can Tongo har Mayo-Belwa, suka ce shi ya fito ya zo ya nemi wannan kujera. Su ne suka taru. Da haka automatically ma campaign din, I think 50% ma mun gama, don su suka ce ya zo. Don sai da suka samu series of meeting on meeting on meeting, five, six, up to one week kafin ya zo ya fi form. So that issue should be made known akan cewa we are having somebody from the Chamba Kingdom ne gaba ɗaya is representing them. Zan yi dan gyara kaɗan gun distinguished senator nawa don kana tafi da wrong abun nan. The issue na a secretariat in not Yola South, but Yola, a cire South. Muna ƙoƙarin secretariat ne a Yola Town, not Yola South. Sannan kuma wanda yake daga Kano may not understand it. Federal Medical Center yana Yola, Law School yana Yola, Mopol na Yola, all things are in Yola. But we would have preferred, that's what he's saying, that tunda komai duka yana cikin Jimeta, shi dan Jimeta ne, ka san garin nan idan ka zo, in ka je Yola abi moyi, in ka zo Jimeta kuma mu ne Jimeta. To ni na nan tun 64 na aji biyar. To ni ma dan Jimeta ne. So da mun fi so abu na garin mu na Jimeta, to ni ba bace ne gaba da baya. To nan ne kuma muke. Amma ko da su Fulani ma sun same mu a Yola din ne. So we let us correct that one. Say Yola South. Bari mu ce secretariat yana Yola. Senator, distinguished senator would have preferred that yana Jimeta, don sauran all party offices suna nan a Jimeta. So ranar wanka baya ɓoye ciki, a faɗe shi kamar yadda yake kuma correctly. I wouldn't mind that one that is understood. But most important here is we need a presidential office. We can get it. You are capable of getting it. Definitely we can get it.
Yes.
Ko da ba shi distinguished senator ne ba, His Excellency ba, ba Musa Rabiu Kwankwaso PhD ba, another person ma can even get that office so that it zama functional, more so that it's from Kano. Thank you, sir. Bismillah.
Shugaban wannan tawaga wanda suka taso takanas daga Kano domin ziyartar mu a jihar Adamawa. Wannan shine na farko a tarihin siyasa tsakanin mu Adamawa da mutanen Kano. Domin takanas sun taso ne sun zo don saboda tallan ɗan takara, wanda kuma duk Najeriya, duk wanda yake sauraron siyasar Najeriya yana kallon program na duk wani gwamna wanda ya yi as from 1999 zuwa yanzu. In an sai scaling kam, a fahimta na, ina ga ba wanda yake da record irin na shi. In za a yi judging mutum, shugaba irin shi, ire-irensu, za ka duba ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren kiwon noma, ɓangaren hanya, ɓangaren ruwan sha. Ba a ɓangaren duka ba wanda bai taɓa ba. Don I was a living witness time da ya designing program na tura matasa zuwa karatu a Kano, I mean India, wanda suka je suka yi karatu na medicine. I was aware of that program. Kuma thank God, yau an nuna mana daga cikin waɗanda suka je karatu sun kammala sun dawo suna karantarwa a jami'o'i ne. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Mu ajiye wannan taruwanmu, Kamar yadda na faɗa, shine na farko domin tallan jam'iyyarmu, domin tallan dan takararmu, domin tallan kuma kanmu. Kuma ina so in tabbatar muku, kamar yadda wannan dattijo ya gabatar, wato jam'iyya ba shi ne, ba ita za ta zama jam'iyya ba sai jama'a suna tare da wannan jam'iyya. Jam'iyya a daina ce a wannan tsohon jam'iyya ne, babu. Ko yau an kafa jam'iyya, in jama'a sun haɗu sun yarda a yi aiki, jam'iyya ta yi nasara, za ta yi nasara. Kuma ina so in ba mu shawara dukkanmu, haduwan mu iri wannan haduwan ba zai tabbatar mana da nasara ba, sai dai duk wani program da za mu yi designing mu fara daga unit, don unit nan da kuriya take. Duk wani formation a unit ne. Ni ina ba da shawara ga mu a nan Adamawa da kuma maybe wanda suka taso, despite the fact that na ji programs wanda suka karanta, program ne wanda zai capturing da kuma zai incorporating duk abin da ya kamata ku yi domin saboda a yi delivery yana ciki. Amma ina so in jaddada, unit shine base na cin zaɓe, don wani kana ganin shi a taro iri wannan babba ne, kuma duk wani kiman da zaka kimanta na dan adam a siyasa yana da shi, amma ka je unit bai sai magana ba. So zaɓen da za mu yi na waɗanda aka ce mu kawo 15, in son samu ne ka zanna ka duba, kana da misali kamar ni ina da local governments guda huɗu, ina da 43 wards that make up that federal constituency. So 15 aka bani, sai yan duba in yi kiman duba su waye ne masu kwazo, kuma still su din zai zamana su koma unit nasu su yi forming mana mutane a unit din wanda ba za su yi campaign zuwa wani wuri banban da unit din, su dinga kawo mana reports either after every 2 weeks ko even monthly, tun da akwai gap na daga yanzu zuwa lokacin da za a yi zaɓe, so that kamin nan a ce mun je watan 11, wallahi ka san ina da ina za ka ci zaɓe. Domin inda kana da karbuwa ba sai an gaya maka ba, ba sai ka je campaign ba, ko kana zanne za ka ji program babban shi ne.
Ku kasance da Zinariyar Kwankwasiyya TV domin samun fitattun labaran siyasa da kuma shirinta na musamman, wato 'Yan Amanar Kwankwasiyya.